A yanzu yanzu jarumi kuma darekta Aminu Saira ya bayyana wa jama'a za a dawo shirin Labarina a ranar Juma'a mai zuwa. Masu sauraron mu, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin da ya ce daga bakin Aminu Sairan. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu jarumi Aminu Saira ya fito ya bayyana duniya za a dawo shirin Labarina a gobe Juma'a. Tabbas bayan Aminu Saira ya fito ya gama faɗin hakan, yanzu jama'a sun fara farin ciki. Don kuwa Aminu Saira ya ƙara cewa zai faɗi waye Raba Gardama a cikin season 7 Speakers 1 da za a haska muku a gobe Juma'a. Bayan Aminu Saira ya gama faɗin hakan, jama'a da dama yanzu dai sun fara cewa kowa ya gama ƙaddarawa Presdo ne zai koma Raba Gardama, wasu kuma su ce ba Presdo ba ne ba, ya za a yi Presdo ya koma Raba Gardama? Inda kuma wasu suke cewa abokinsa ne, ma'ana dai Dadi Hikima wato Abale shine zai koma Raba Gardama. To dai jama'a da dama dai suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan zance. Sai dai kuma mu daga ta ɓangaren mu za mu iya cewa sai dai idan ya faɗi waye Raba Gardama mu ma mu faɗa muku, amma mu dai a ta daga ɓangaren mu ba mu san waye zai fito a matsayin Raba Gardama ba. To masu sauraron mu, kun ji dai abin da jarumi kuma darekta wato Aminu Saira ya bayyana. Duka-duka za mu aje shirin a nan. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma. Tasha ce wacce za ta dinga kawo muku labaran da suka shafi gida da wajen Kannywood da ma labaran siyasa da kuma ya ƙasa take ciki. Kawai ku dai aikin ku ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun zafafan sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani New TV, tashar al'umma.